Manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi ce ya ajabu rabbuka, Ubangijinka yana mamaki, min shab, game da saurayin da laysat lahu sabwa, baya da asabwa. Asabwa shine karkata zuwa ga sha'awa, wanda kaga galibin saurayi maji ƙarfi an fi samun sa ya karkata zuwa ga mi sha'awa. Amma ga saurayi maji ƙarfi, ga lafiya, ga komai, amma bai karkata ba zuwa ga sha'awa, ya karkata zuwa ga ibada da bautan Allah. Kaga irin abin da abin mamaki ne. Ina fata mun gane. Dan al'adance can ya kamata a same shi, sai aka same shi a wannan wurin. Sabanin tsoho, tsohon da ya tsufa ya manyanta ta fuskar shekaru, zaka samu baya da mi sha'awa ta dishe. Galibi zaka ga ya karkata zuwa ga ibadar Allah. Amma idan aka samu tsohon da ya manyanta ta fuskar shekaru kuma ya karkata zuwa gaban sha'awoyi, abin mamaki ne. Shi yasa annabi ya ce ushaymitun zanin, yana daga cikin mutanen da za mu azaba gobe alƙiyama, mutum mai firfara yana zina. Ga manya ya manyanta ta fuskar shekaru, amma girmansa bai sa ya daina yin zina da lalata. Wanda a sauri ya kamata a samu hakan. To shine nan annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Ubangijinka yana mamaki game da saurayin da sha'awa ba ta rinjaye sa, ya karkata zuwa ga bautar Allah Maɗaukakin sarki. Da yana daga cikin mutanen da Allah zai sanya su inuwa al'arshi gobe alƙiyama, shabun nasha'a fi ibadatillah, matashin da ya tashi a cikin bautar Allah Maɗaukakin sarki, duniya da sha'awun duniya ba su ruɗe sa ba. A nan za mu gane cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar ma kansa da sifa ta mi mamaki, wanda ya dace da girmansa, ya dace da zatinsa. Ina fata mun gane. Wanda kaga mutum ma yakan yi mamaki, tunda Allah ya tabbatar da mutum yana mamaki, kamar yadda ya ce ma annabinsa wa in ta'ajab fa ajabun qawluhum a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Kaga Allah ya tabbatar ma kansa ajab, kuma ya tabbatar ma bawan sami ajab, mamaki. Amma kuma guda bin ba iri ɗaya ba ne ba. Ajab na Allah daban, na halittunsa daban. In an yi tarayya cikin suna da ma'ana, ba za a yi tarayya cikin kaifiya ba. Yaya mamakin yake? Mamakin Allah ya dace da zatinsa. Ina fata mun gane.